A cikin sashin Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, samari, zaurawa, matan aure har da masu naƙasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zamo masu dogaro da kawunansu. To a yau sashin ya ziyarci ɗan matashi ne mai sana'an ƙere-ƙeren abubuwa daban-daban. Alhaji Nura Fanteka ɗan matashi ne mai naƙasa wanda hakan bai sa ya zauna yana jira sai dai a bashi ba. Sai rungumi sana'an ƙere-ƙeren abubuwa daban-daban, inda tuni sashin Gani da Ido ya ziyarci wannan masana'anta, ga kuma zantawa tamu tare da shi.
A da aka yi ta kaina na game da wannan sana'an, saboda farko lokacin sana'an yana burge ni, yana ban sha'awa. To idan na taso makaranta nakan ƙoƙari in ga na zo wajen masana'antar nan. To kuma sai ya kasance shi wanda yake sana'a a wajen nan kusan yaya ne a wajena. Sai na nuna mai ina da sha'awan wannan sana'a. Sai shi kuma ya ji daɗi, ya ga yadda nake, ya ce ai to ai wannan alhamdulillah, saboda abu ne wanda zan dogara da kaina. Sai ya ce to shikenan, in zo in ci gaba da zuwa, idan na taso makaranta zan zo wajen shi. To idan na zo yana ga yadda ake yi, in tafi, na dawo makaranta a haka a haka, cikin taimakon Allah, Allah ya sa ni ma na zo na iya wannan sana'an nan. Ka gani haka da ka zo ka dudduba ka ga yadda nake wannan ayyukan a wajen nan.
To za ka kai shekara nawa, duk da cewa kana zuwa makaranta kuma kai sha'awan ka rungumi wannan sana'a domin ka dogara da kanka, daga lokacin da ka fara koya zuwa lokacin da har ka iya, kafin ka buɗe naka, shekara nawa ka ɗauka kana koya har ka iya?
Eh, lokacin da na iya, aƙalla ina gaya ma ba zai wuce shekara 2 ba zuwa 3 na iya wannan aikin. Kuma abun iyayena suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ban gudunmawa na game da wannan sana'a, tsakani ga Allah ba zan ɓoye ma ba. Don wannan labarin da zan baka to zai zama kamar darasi ne ga iyayen waɗansu wanda suke da nakasa na game da ni ɗin. Saboda waɗansu iyayen su suke kashe ma 'ya'yansu jiki, sai ga ƙarshe kaga yaro ya koma yana bara ko kuma yana ƙanƙantar da zuciyar shi, yana zuwa ana bashi ana wulaƙanta shi. A lokacin da wannan abubuwan ya faru da ni na game da wannan nakasan, mahaifina ma'aikaci ne. To a lokacin idan na dawo banda ba makaranta, saboda tausaya min da yake, yakan ɗauke ni ya tafi da ni wajen aikinsa. To abokansa sai suna ɗan ban alheri haka, suna bani kuɗi. To sai ya fuskanta cewa wannan kuɗin da ake bani ɗin nan shi kan janyo hankali na in dinga cewa sai na bi shi kamar yadda ba makaranta. Wata rana sai abokin shi ya bani kuɗi, da ya ban kuɗi sai ya ce ma abokin sam bai da a ban kuɗi ba. Abokin ya ce saboda ya ce idan kuka saba kuna ba, zuciyar shi za ta mace, ba zai sanya nema nashi ba. Saboda haka na hana a bashi kuɗi. A suka samu saɓani tsakanin shi da wannan abokin nashi. Ya ja mun kunne bayan mun je gida, ya ce ko da wasa wani ya baka kuɗi ka ansa, to sai na bala'in saɓa ma. Dan mahaifina ɗaya jikin wanda ya ban tarbiyya, ya ɗaya mun da zuciya na ya yi akan in tashi in nema nawa na kaina. Ko a hanya nake tafiya, wani irin ya tausaya mun ya ce wani ga wasaraka, sai in ce ni ba almajiri ba ne. A haka na taso. To shine abin da ya ƙara mun ƙarfin ƴaƴan sana'a in nema nawa na kaina. To shine abin da ya taimaka. To ina son ya kasance wannan labarin na baya ku ya zama labari, ya zama darasi ne ga iyaye wanda ƴaƴan suke da nakasa. Dan ni na ga mai nakasa yana bara kamar iri na ko mai abin da abin yana mun baƙin ciki kuma yana mun ciwo fiye da yadda kake tunani. Ba wanda ba zai iya tashi ya nemi nashi na kanshi ba, babu. Akwai sana'o'i da yawa. Wannan abun kuma zai taimaka ma, ya taimaka ma yaruwanka. Tun da gashi sana'an nan ya taimaka mun fiye da yadda nake tunani, kuma ya taimaka min waɗansu abubuwa na game da ci gabana.
To daga lokacin da kai aka yaye ka, ka buɗe wato inda kake cin gashin kanka, zai kai shekara nawa?
Inda nake cin gashin kaina aƙalla zai kai kamar shekara 11 ko 12 a inda nake cin gashin kaina daga lokacin da aka yaye ni nima na je na buɗe nawa wajen.
To gashi yanzu ka buɗe naka, har na ga ma'aikata da dama waɗanda a yanzu haka suna ƙarƙashin ka. Za mu iya samun mutum nawa waɗanda kai kuma a yanzu haka suna koyo a wurinka?
At least aƙalla yanzu ina da mutane aƙalla za su kai kamar mutum 12 wanda suna koyo a ƙarƙashina, banda waɗanda kuma aƙalla su ma sun iya aikin mun yaye su ma sun je sun buɗe nasu wajen daban. A yanzu dai muna aƙalla mutum zai kai 12 yanzu a ƙasa wanda muke tare da su a yanzu haka.
Me da me kuke ƙerawa? Tunda na ji sana'ar naka na ƙere-ƙere ne, za mu iya sanin kaɗan daga cikin abubuwan da kuke ƙerawa?
Eh, abubuwan da muke ƙerawa yana da 'yan yawa, sai dai mu ɗan faɗa kaɗan daga ciki irin abubuwan da muke yi. Saboda muna yin electric burner, irin kamar burner ɗin nan na biki ko na abinci haka. Sannan kuma muna yin irin abun gugurin nan wanda ake gugure da shi burodi. Muna yin oven wanda za a ga ana yin cake na mata ko kuma biredi haka. Duk muna wannan abun. Sannan kuma muna yin gidan abun ƙanƙara ɗin nan Na sanyi haka shi ma duk muna yi. Sannan muna yin abubuwa dai ga su nan, sai na lissafa ma abubuwa ne dai suna da yawa, da kuma irin abin da ake yogurt ɗin nan ko ruwan ko masu fiyo wata, su ma wannan abubuwa ana zuwa ana ba mu, shi ma duk muna yi. Akwai abubuwan da yawa za ka ɗauke su, wasu abubuwan ma ba zan iya gaya ma ba, amma duk abin da mutum ya kawo ya ce yana son a yi mishi, ko a hoto ne ko a waya ne, insha Allah, ko a takarda ya zano ya ce wannan abun ina son a yi min shi, to cikin taimakon Allah za mu yi. Saboda akwai 'yan practical ma da yawa, wani abun za ga sai sun kawo mana sannan muke fitan musu da shi, sannan su je su biya bukatunsu da shi.
A daidai lokacin da kake koyon sana'a zuwa yanzu da ka iya, wani irin ƙalubale ne ka fuskanta ko kake fuskanta akan wannan sana'a?
Eh, shi ƙalubale dole ne akwai ƙalubale za ka fuskanta da yawa na game da yanayin yaruwa. Dan na fuskanta, ƙalubalen na fuskanta shine yanayin yanda nake in je in zo wajen sana'an nan yau zuwa da gobe ɗin nan, saboda a lokacin na fuskanta ƙalubale da yawa. Wani zubin ma idan na zo wajen sana'an nan, wani zubin haka sai na ƙara komawa gida na ci abinci sannan ƙara dawowa, saboda mahimmancin na ɗauki abin da mahimmanci kuma ina son abin a zuciyana. Shi ƙalubale dole ne za ka haɗu da shi. Alhamdulillah, na samu amfana wanda gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, duk abin da ɗan adam yake nema na rufin asiri daidai gwargwado, ba wai tarin dukiya ba, na rufin asiri Allah ya muni shi na game da wannan sana'a na, tunda Allah ya bani, ina da iyalaina, ina da yarana, ina da abin hawa. To kaga wannan ai an maka na je duk da wannan sana'ar nawa, kuma mahaifiyana ma na kai duk da wannan sana'a. Kaga ko ba abin da zan yi sai dai ma Allah godiya. Ga shaguna ina da shi na game da abubuwa dai da yawa ga su nan, gaskiya daidai gwargwado na samu rufin asiri a wannan sana'ar sosai fiye da duk abin da ɗan adam yake nema dai na duniya na rufin asiri. Alhamdulillah, Allah ya bani shi. Gashi ni mai nakasa ne, amma kuma saboda na taso da zuciyar nema da abun nan, amma in na ga mai nakasa yana bara ina baƙin ciki. Ni nan a kowane na taɓa ganin mai nakasa ne, saboda na ce mushi, "Wane, e, in zai yiwu ka zo in koya ma aikin nan," saboda ni ma kaga shi ne ya kai ni ga wannan abun. Ya an samu kamar daga sai ya soma zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, sai ya ware. Ƙarshen al'amarin da muka haɗu da shi sai ya ce mun shi gaskiyan al'amari shi yanda ya saba ya je a bashi a bashi da shi ba zai iya zama wannan abun ba. Sai na gane abun ashe mutum bai sa kanshi ba ne. Duk abin da ka sa kanka za ka yi na game da sana'a, wallahi za ka cimma buri. Shi kuma ɗan a hankali ne. To ina kan janyo hankalinsu, bara ko ƙanƙantar da kanka ko maula, wallahi wulaƙanta kai ne. Duk abin da za ka yi ka tashi ka nema, a ce kai yau kai kake taimakon wani, ba wai kai ake ba ba. Yau da gobe dole a gaji da kai, kuma yau da gobe sai Allah. Amma in kai ka tashi ka nema, dole kai za ka taimaki mutum a kai. Hannun da yake bayarwa ya fi wanda yake ansa daraja.
To Hausawa dai sun ce na ƙasa ba kasawa ba ne. Da fatan sauran masu naƙasa ta musamman za ku yi koyi da halin Alhaji Nura. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.